Wannan yana daga cikin nasara da Allah ya riga ya hore mana mu a ƙaramar hukumar Ɗanbatta da Makoda bisa jagoran mu Right Honorable Engineer Hamisu Ibrahim Cidari, biyan da yake tiritiri da mutane da kuma sauke nauyin da ya riga ya ɗauka na al'ummarsa da shiga cikinsu da kuma jin ra'ayoyinsu da kuma tausaya masa abin da ya shafi abu na jaje ko na mutuwa, Malam.
Honorable Awaisu Garba Ɗanbatta ya ce a cikin fagen siyasar Najeriya, inda da yawa ake yin rawa da gangar son rai da manta ƙasar da ta gina su. To ga ɗan majalisar tarayya Honorable Engineer Cidari babu irin wannan tsari, domin dai shi kullum yana tare da al'ummarsa. Ganyensa na ci gaba da inuwa ga talakawan al'umma da suka zaɓe shi a kowanne irin ƙarni. Ya ƙara da cewa wasu na cewa a shekara ta 2027 zai dawo gida. Awaisu ya ce dan Allah waye isa ya hana ruwan sama sauka, wa zai ce wata ya daina haske a wannan ƙarni? Ya ƙara da cewa wanda ke zato tafiyar Cidari ta ƙare a irin wannan ƙarni tamkar wanda ke ƙoƙarin ɗebo ruwa da kwando ne. Ya ci gaba da cewa Cidari ba mutum bane da ke juya wa jama'arsa baya, domin ko a jiya yayin da wasu shugabannin ke a inuwa suna shaƙatawa, haka ya ɗauki ziyara tun safe har dare yana sauraron damuwa al'ummarsa, yana shafa marasa galihu ruwan sanyi a hawayensu. Saboda haka sani a ƙara sani, gada ce akan ruwan ruɗani fitila ce a duhun da yawancin shugabanni ke yi wa biris. Kuma wanda ke tunani da shirin rufe ƙofa akan tafiyar Cidari ya manta cewa makullin yana hannun jama'a ne na Makoɗa da Ɗanbatta.
Malam Kabiru, a jiya Right Honorable Engineer Hamisu Ibrahim Cidari ya shigo cikin garin Ɗanbatta domin ɗaure-ɗauren aure da kuma gaisawa da masoya da al'ummar da Allah ya ɗaura musu nauyin da yake kan shi don sauke nauyi. Malam Kabiru, daga nan ba mu burki a ko ina ba sai da muka sake shiga mazaɓar Jibga, wato ta ƙaramar hukumar Ɗanbatta kenan. Muka fara da Bare Bari, daga Bare Bari muka sake wucewa cikin Makoɗar dai still dai wacce take a garin Raɗe, nan ma don gaisawa da mutane da ta'aziyya da duka duba aikace-aikace a ƙaramar hukumar Makoɗa. Malam Kabiru, har kullum Allah ya haɗa ka da shugaba wanda addini ya ratsa shi, mai kuma jin tsoron Allah, za ka ga duk abin da ya shafi harkar jaje ko mutuwa yakan tausaya ya haƙurƙurtar da duka abubuwan da yake yi domin towa da ba wa al'ummarsa kulawa akan abin da ya shafi jaje ko murna, Malam Kabiru. Malam Kabiru, daga nan ba mu sake ba mu birki a ko ina ba sai da muka sake shigowa cikin mazaɓar Makoɗa. Daga cikin mazaɓar Makoɗa ba mu sake birki a ko ina ba, Malam Kabiru, sai da muka shiga mazaɓar Dunawa. Daga cikin mazaɓar Dunawa ba mu birki a ko ina ba sai da muka shigo cikin mazaɓar Koguna. Daga cikin mazaɓar Koguna, Malam Kabiru, sai da muka shigo cikin garin Tsamiya da ke mazaɓar Kogunan dai. Aƙalla, Malam Kabiru, a mazaɓar Koguna muka yi sallar magariba, muka yi sallar isha'i, daga nan muka kama hanya muka taho, duba da yanayi an gaji na rana kuma yanayin zagaye tun da aka riga aka fito tun safe ba a zauna an huta ba, Malam Kabiru.
Abin da ke bada mamaki irin wannan tsarin, in kaga ana yi tsakanin shugaba da al'umma, to takara ya fito ke neman ƙuri'arsu. Shi kuma gashi yana kai amma yake da irin wannan tsari, ba zai zo da mamaki ba kuwa?
To Malam Kabiru, ai har kullum ina daɗa sake gaya maka, samun shugaba ya wannan a cikin shugabanni ba za mu ce babu ba, amma za ka daɗe baka samu shugaba irin wannan ba, mai shiga cikin al'ummarsa, mai kuma zagayawa a cikin dukkanin al'ummarsa. Wannan yana daga cikin nasara da Allah ya riga ya hore mana mu a ƙaramar hukumar Ɗanbatta da Makoɗa bisa jagoran mu Right Honorable Engineer Hamisu Ibrahim Cidari, biyan da yake tiritiri da mutane da kuma sauke nauyin da ya riga ya ɗauka na al'ummarsa da shiga cikinsu da kuma jin ra'ayoyinsu da kuma tausaya masa abin da ya shafi abu na jaje ko na mutuwa, Malam Kabiru. Sannan muna da sake yabawa kuma murna ga shi Alhaji Yahaya Nuhu Ɗanbatta Gado da Masu bisa aurar da 'yar saye shi ma da Right Honorable Engineer Hamisu Ibrahim Cidari ya zo da shi aka ɗaura aure a jiya a ƙaramar hukumar Ɗanbatta a gidan Amasaye. Malam Kabiru, dan uwanmu ne Honorable Alhaji Yahaya Nuhu Ɗanbatta, muna taya shi murna da kuma bangajiya da al'ummar da suka riga suka zo wajen wannan ɗaurin aure daga gurare daban-daban. Sannan muna yi wa ƙaramar mutanen ƙaramar hukumar Ɗanbatta da Makoda bangajiya yanda aka fito aka tarbi Right Honorable Engineer Hamisu Ibrahim Cidari bisa karamci da kewayawa da shi kafa da kafa, shiga mazaɓu da kuma shiga saƙo da lokuna, abinda makiya da mahasada ba sa so. Malam Kabiru, muna son mu daɗa miƙa saƙo ga mutanen ƙaramar hukumar Ɗanbatta da Makoɗa da gode musu da yaba musu da kuma bisa nasara da aka samu na yabawa Right Honorable Engineer Hamisu Ibrahim Cidari da suke yi bisa nauyin da Allah ya riga ya ɗora masa yana saukewa. Muna daɗa sake godiya ga dukkanin malamai da suke taya mu da addu'o'i da kuma bibiya da kuma ba da shawarwari na gari akan duka wakilci da Right Honorable Engineer Hamisu Ibrahim Cidari yake.
Amma me yasa duk da irin wannan tausayi da halin Karamci da yake gwada al'umma, a lokuta da dama wasu kan fito suna cewa ba su gamsu da yadda ake tafiya ba.
To Malam Kabiru, ai har kullum daman shi dan adam haka yake. Wani alkhairi ne ma za ka yi shi kuma sakamakon ko ba a yi masa ba ko kuma yana bakin ciki da wanda aka yi wa, sai ya fito ya bayyana hasadarsa a fili. Duka kuma muna kallon wannan hasada da bakin ciki da ake bayyanawa a fili, kuma insha Allah za ta kai mu ga tutar nasara a ciki. Malam Kabiru, muna daɗa sake yabawa ga jagoran karamar hukumar Ɗanbatta, Honorable Dingayi, dan takararmu na ciyaman Musa Sani Adamu Ɗanbatta, Matawallen Ɗanbatta, basarake kuma jikan basarake. Muna da yaba masa da gode masa da ko yana nan ko baya nan yana nan. Menene ko yana nan ko baya nan? Duk inda yake zagaya a faɗin ƙasar nan ya tafi harkokin kasuwancinsa, tamkar yana ƙaramar hukumar Ɗanbatta ne, tunda kullum cikin buga waya yake da bibiya me matasa suke so, me al'umma ƙaramar hukumar Ɗanbatta take so. Saboda haka Malam Kabir, ya zama wajibi mu jinjina masa, mu yaba masa, mu gode masa bisa yadda yake tafiya harkar kasuwa. Yanzu akalla yau wajen kwanansa 5 ya fita ƙasashe domin harkar kasuwancinsa, amma tamkar yana ƙaramar hukumar Ɗanbatta ne. Dukkanin motsi da juyinsa ya bugo ya ce ya Ɗanbatta take ciki, me Ɗanbatta take ciki. Kuma yau duk ƙasar da ya riga ya tafi ya je da, Malam Kabiru, baya kwana ko ina sai ya shigo cikin ƙaramar hukumar Ɗanbatta. Wannan abin yabawa ne, abin jinjinawa ne a ciki. Sannan muna daɗa taya shi leader Honorable Alhassan Ado Doguwa murna domin samun matsayi mukami da aka yi masa Sardaunan ƙasar Hausa. Duka jiya da shi Right Honorable Engineer Hamisu Ibrahim Cidari muka taka muka je har garin Daura domin taya shi murna na wannan bisa katafariyar sarauta da ya samu. Muna daɗa yaba al'umma duka da suka bi mu don rakiyar mu garin Daura don yabawa shi Right Honorable Alhassan Ado Doguwa domin bisa karamci da kuma yadda muka ga ɗimbin jama'a a ƙasa. Malam Kabiru, jiya mun ga al'umma a ƙasa a ƙaramar hukumar Ɗanbatta da Makoɗa, wasu ma ca suke wai gwamna ne ko menene a ciki. Duka tarfe da kuma taron shi Right Honorable Engineer Hamisu Ibrahim Cidari. Ana daɗa sake yabawa da jagororinmu wanda suke biyo wannan tafiya, suke mana addu'o'i ba dare ba. Muna sake godiya ga matasanmu na hedikwata, duka hedikwatocinmu na Ɗanbatta, domin rakiya na Right Honorable Engineer Hamisu Ibrahim Cidari loko da saƙo da suka yi. Muna daɗa sake godiya ga iyayenmu mata yadda suke ta addu'o'i babu dare babu rana a gidajensu. Muna daɗa sake godiya ga zannan Ɗanbatta Mansur Ruwan Bai. Muna daɗa sake godiya ga Musaddiq Wada Waziri, ɗan takararmu na Youth Leader na Kano State. Muna daɗa sake godiya ga Mansur Sardauna, babban ɗan kasuwa, shi ma hadimi a yankin mazaɓanmu ta Kore, Bangon Kore, wanda ƙaramar hukumar Ɗanbatta yawan ka sami irin su Mansur Sardauna, bisa shi yake riƙe da wannan mazaɓu namu guda biyu wanda ya haɗa da Fagwalawa, Saidawa, Kore, uku kenan. Muna da jinjina masa yadda yake tiritiri da mutane da kuma taimakawa mutane.
Wato batun a ce ma shekara ta 2027 wani na tunanin ganin cewa sun dawo da wannan shugaba ƙasa, bai da abin yi kenan.
Malam Kabiru, dukkanin mazaɓun nan muna da wakilci, muna da mutanen da suke riƙe da wannan mazaɓu. In ka taho Fagwalawa, Kore, Saidawa, akwai Mansur Sardaunan Kore. Idan ka shigo cikin mazaɓar Gwaraja, muna da Alai Rabi'u Mai Gwanjo da Alhaji Bala Gandawa. Idan ka shigo cikin mazaɓar Batta, ga kwantena nan. Kwantena kuma ya haɗa da dukkanin wannan mazaɓin. Yau ka samu irin 'yan siyasa irin su Kwantena, ba wai magana ba ce yake ta akwatu ko ta mazaɓa. Mazaɓin nan 10 ko ina Kwantena yana da wakilci. Saboda haka muna jinjina masa kuma muna yaba masa, muna gode masa. Kuma yau muna daɗa sake gaya mutane, Kwantena ya fi ƙarfin rigimar akwatu ko rigimar mazaɓa. Magana ake ta ƙaramar hukumar Ɗanbatta da Kano State da kuma Kano ta Arewa gabaki ɗaya. Wannan shine abin da muke ciki a kai. Kuma muna daɗa sake yaba ga shi sanatan mu Barau Jibrin Maliya bisa shi ma yadda yake ta tiritiri da zagaye da dukkanin kulawa da gaishe-gaishe, kamar yadda dan majalisar mu Right Honorable Engineer Hamisu Ibrahim Cidari yake yi, shi ma Distinguished Barau Jibrin Maliya yadda yake ta zagayawa kenan. Muna da sake godiya ga wakilin raya ƙasa Honorable Ado Rabiu Dan Bayero Ɗanbatta. Muna daɗa sake godiya ga shi ma ga wani sabon tashe nan wanda ake kira da Bahari Ubanta Mai Dutse, shi ma yadda ya shigo cikin harkar nan yake ta tallafawa, yake ta dafawa domin gina jam'iyya da raya jam'iyya a ƙaramar hukumar Ɗanbatta. Yau mu a ƙaramar hukumar Ɗanbatta sai mu ce muna ƙara godiya ga dukkanin mutanen da ga sanan ire-iren su ba gwamnatin nan suke ta tiritiri da mutane da kuma yabawa mutane. Muna da sake gode maka Buhari Ubanta, ka kai namijin gaske.